Manyan 'yan siyasa kamar Atiku Abubakar, Peter Obi, Nasir El-Rufa'i da wasu fitattun shugabanni a ranar Laraba sun amince da amfani da jam'iyyar African Democratic Congress, wato ADC, a matsayin tutar haɗin gwiwarsu don tunkarar zaɓen shekarar 2027. Wannan ƙawance dai, wanda aka daɗe ana tattaunawa a kai, na da nufin burin ceto Najeriya daga halin da ake ciki tare da haɗin ƙarfi da ƙarfi domin ƙalubalantar gwamnatin Shugaba Tinubu, wacce suke zargi ta gaza sannan tana ƙoƙarin raba kawunan jam'iyyun adawa kamar PDP, NNPP da kuma LP. Amma tambayar ita ce, wani irin ƙalubale wannan haɗaka za ta iya fuskanta? Ko da yake manufar ƙawancen shine kawo sauyi da sauƙaƙa raɗaɗin rayuwa ga talaka, an haɗa mutane daga jam'iyyu daban-daban kuma kowanne daga cikinsu na da burin yin shugabanci. Wannan na iya janyo rikici idan lokaci ya yi na zaɓen ɗan takara. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasir El Rufa'i, ya ce fatan wannan haɗaka shine samar da nagartacciyar Najeriya. To me za ku iya cewa? Shin wannan haɗakar za ta iya zama barazana ga APC a shekarar 2027, ko kuwa za ta watse kafin ta kai ga babban sakamako? Ku sanar mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.